Irin kisan da aka yi ma marigayi Sarkin Gobir kwatankwacin irin kisan da aka yi ma shugaban Miyetti Allah na jihar Benue, Arɗo Risku Muhammad kenan. Wato lamarin dai rashin tsaro na ci gaba da ɗaukar salo a faɗin arewacin Najeriya, ko kuma ma in ce Najeriya gabaki ɗaya. Duba da abubuwa masu cike da sarƙaƙiya da ban al'ajabi da aka kasa warware su, da kuma ƙoƙarin haddasa rikicin faɗan ƙabilanci tsakanin ƙabilan Hausawa da Fulani. Kuma duka waɗannan abubuwa suna da dalilai da yake janyo faruwarsu. Arɗo Risku Muhammad dai an shaide shi wurin ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya da ƙoƙarin sasanta irin wannan rikici da ke ci gaba da addabar al'ummar Fulani da sauran al'ummar Najeriya. Wanda aka ce akwai wani ɗan fitintunu da suka faru wanda aka gayyace shi a yi sulhu, a hanyarsa ta dawowa aka yi kwanton ɓauna aka hallaka shi, shi da yaronsa. Zan ɗan sanya muku kaɗan daga cikin jawaban da Arɗo Risku Muhammad ya yi game da ita wannan taƙaddamar da take faruwa.
Salamu alaikum. Sunana Arɗo Risku Muhammad. Ni ne chairman na Miyetti Allah na Benue State. Kuma jiya akwai bayani wanda na yi akan attack yaranmu wanda aka yi. Na yi bayani, Allah ya sa chairman ya nemi namba na ya kira ni. Dama ina da namba shi, yana da namba na, amma waya na wacce ya samu matsala, daga nan na rasa namba shi. Amma ya kira ni, mu yi magana da safen nan. Kafin mu yi magana da shi, dama na kira DPO, na ce yaran nan masu jikin nan muna so mu ɗauke su a wajen General Hospital wanda aka kai su na Otukpa, Ogbadibo kenan. Sai shi DPO yana kawo man wani magana wanda ni ma ban gamsu da maganan ba. Allah ya sa chairman na local government ya kira ni bayan mu yi magana da DPO. Da ya kira ni, ya gaishe ni kuma ya bani haƙuri da abin da ya faru. Kuma shi ne ya tambaye ni akan wannan magana wanda ya faru, menene yanzu nike so? Shi ne na gaya mashi abu biyu ne nike so kafi. Na farko, gawan yaron mu wanda aka kashe nan, muna so a ba mu gawan mu je a yi jana'iza na shi, ya gaya ma DPO. Na biyu, yara wanda suke asibiti, ina so in ɗauke su a asibiti nan. Shine ya kira DPO ya haɗa mu waya dukan mu. Shine DPO ya ɗan fara kawo mashi wani magana. Shine ya gaya ma DPO gaskiya abinda ya gaya mashi, kuma na ji daɗi. Ya gaya ma DPO ya ce in mutum fa ko ɗan uwanka ko yaronka an yi mashi rauni ko an duke shi, to doka ya ba da in ka same shi da rai yana cikin wani matsala, doka ya ba da inda asibiti wanda kana ga zai taimake ka, doka ya baka ka je ka gaya ma police a baka izini ka kai mutum na. Kuma ya sake ya gaya ma DPO, mutanen nan wanda aka yi masu haka, DPO ya yi bincike, shi da kanshi ya sani yaran nan ba ɓarayi ba ne, haka ne kawai aka yi attack nasu. Amma abin da shi chairman ya gaya ma, ya ce mutane sun ce an yi masu kidnapping waɗansu mutane ne, amma kuma ba wayannan yara ne suka yi wannan laifi ba. An gansu suna kan mashin, su guda huɗu suna kan mashina nasu suna tafiya, an je an tare su, an yi masu wannan abu. Shi DPO ya tabbatar da haka, haka ne ko? DPO ya ce eh, haka ne. Ya ce to wani magana ne DPO yana ce ai ba za a ɗauke su a kai su wani asibiti ba? To gaskiya na ji daɗin bayanin shi. Saboda sometimes abinda yana kawo matsalan a Najeriya, su ma'aikata wanda Allah ya ba su dama, wanda aka ba su dama su tare rayukan mutane, su taimaki mutane. Saboda wallahi jiya yaron nan ya yi awa 1 da aka kawo su suna kwance a gaban DPO. Abinda ya farko da aka kawo su, abinda ya kamata DPO ya yi a matsayin shi hukuma ne, a matsayin shi mai taimakon mai rai ne, ya ɗauke su ya kai su asibiti. Kusan awa 1, awa 1 da wani abu, Mutumin yana kwance gashi, rai yana tafi yana dawowa, amma ba a kai shi asibiti ba. Sai da na kira wani yaro daga can, ɗan uwanmu, shine chairman na Okpokwu Local Government, amma baya waje, yana Kogi. Sai da na kira shi a waya, na sa shi ya ɗauka mashin ya je ya bi har ya shiga Benue, har ya je wajen yaran nan suna kwance duka an cire, ba riga ba wando. Haka ya same su kuma a gaban police, ba ko ɗaya, dukkan su a kwance, ba mai iya tashiwa, ba mai iya magana. Kuma police bai ɗauka doka ya ɗauka mutanen nan ya kai su hospital ba. Sai da ya je har Allah ya sa ɗaya ya rasu a wajen, ya fi awa 1 a gaban DPO. Haka ne ya kamata police ya yi aikin shi? Tun da farko mun sani an kawo masu mutanen nan gawaki ne, dukkan su uku aka kawo masu. Amma me ya kamata? Mutanen wanda suka kawo su dole ya tsare su, ya tambaye su, kuma ko a ina ne da a kai su, kuma su a riƙe su tukun. Saboda in an ce mutumin an kama, ko an ce an kama waɗansu, ko an yi kidnapping waɗansu, to ina wanda aka yi kidnapping nasu? Kuma a'a, don an ga mutane kawai ba a wajen ne aka same su ba, a hanya kawai doka ya bada a kama su a kashe su. Wallahi manya masu cikin gwamnati, ya kamata ku dinga kira sarakuna ana meeting da su, kuna meeting da su, kuna gaya masu gaskiya. Kuma da jami'an tsaro, manya-manyan jami'an tsaro irin kowane division, ya kamata kuna kira su, kuna masu nasiha, kuna masu gargaɗi. Wallahi magana wanda nike faɗa, in ya yi ma wani zafi to ya duba shi ya gani. Amma in da a ce kowaye wanda ya yi laifi, wallahi duk mutum wanda an ce ko ci ɓarawo ne, to duk doka wanda aje ma mutum wanda mai kai ko mai sata akuya, ko mai sata akuya, balle mutum wanda zai kama mutum ya je ya ɓoye shi. Ya kamata wannan a san wani irin dokoki ne za a ɗauka a kansu. Amma ba mutane wanda suke zuwa a hanya ba, wanda suke tafiya a hanya bai san komi ba. An taɓa mutum ya ce ya yi wannan aiki, ka kama mutum, ka kidnapping na ce cikin gari da daddare, kuma da safe ka zo cikin gari. Ko ci dabba ne zai yi irin wannan aiki? Saboda haka magana wanda ciyama ya gaya ma, wallahi na ji daɗi tun da ya kira DPO ya gaya mace, ya ce DPO ya tabbatar mutanen nan ba ɓarayi ba ne. Na ji daɗi. Ba abin da yana bani haushi kamar a kama man mutane ba laifinsu ba, a zo a aje masu laifi. Abin da ke tafiya a Najeriya yanzu kenan. Sometimes ba mutanen mu ba su da laifi, police su zo su rubuta masu laifi wanda ba su sani ba, wanda ba su san komai a ciki ba, su aje masu laifi har kotu a kai su. Sai abin da alƙali ya duba ya gani gaskiya ne kafin ya sake mutum. Na gode, Allah ba mu lafiya kuma Allah taimake mu. Amma ina ma wa'innan wanda aka duke su, yaran mu, ina masu addu'a Allah ya tada su. Kuma shi wancan wanda ya rasu, Allah ya yafe mashi, Allah ya yafe mashi. Su wanda suka kashe shi, ina so daga nan zuwa shekara 20 su a cikin su kar wani ya mutu. Ko da ba mutum wanda ya taɓa su, ko ba a kama su ba, Allah sai ya kama su da yardan Allah. Bayani na kenan. Salamu.
Ta zama dole, kowa kuma zaman jiran ta yake. Wannan bayin Allah, Allah Ubangiji ya yafe musu. Arɗo Risku, shekara guda yau da ni a gurin nan na fara aiki, muka haɗu da shi, muka san juna. Tun ina jin sunansa tun kan na zo yankin nan aiki. Kuma alhamdulillahi jajirtacce ne. Ba zan iya faɗan abu sosai game da halayensa ba kamar ku da kuka fi ni saninsa, kuka taso tare da shi, ko kuma kuke kwana ko kuke wuni ko kuke mu'amala tare da shi. Amma babu abin da za mu ce sai dai kawai mu Allah godiya, kuma mun san Allah ba zai bar wannan al'amari ba. Daga samun labarin nan jiya ƙarfe 2 da wani abu, dama ba bacci muka cika yi ba, to kuma rashin baccin ya ƙara ƙauracewa. Ga su sakatare, Ga su Dare da sauransu, ga barista, jiya kusan kwana muka yi muna waya da shi har wayewa, har asubar yau, har wayewar garin yau, har muna hanya. Ni da nake magana nan, Allah ne kaddara cewa ni zan magana. Abin da yasa nace haka, ban kai wannan matsayin ba. Ainihin shugabana wanda yake general ne, shi ya kamata ya zo, kuma da yana nan, har ga Allah da za ku gan mu tare da su a nan gurin. So wani iko Allah, ranar Alhamis sai aiki ya taso masa, ya fita ya tafi Abuja da zummar zai dawo yau ko gobe. Da zuma ina hanya, bayan an yi sallah na kira shi, na ce masa, to mun iso lafiya, amma an yi sallah, muna tafiya makabarta, za a je a yi bidiya. Ya ƙara nuna alhininsa, ya ji abin matuƙa. So duk maganar nake, saƙonsa ne nake isarwa, wanda in shi ya zo da kansa zai isar da saƙon shugabanmu ne na sojoji gaba ɗaya na ƙasa, da kuma shugaban gaba ɗaya na rundunar gamayyar sojoji na ruwa, na ƙasa, na sama gaba ɗaya. Kuma na imanin ba mu kaɗai ne sojoji a nan ma'aikata ba. Akwai wanda suke a farin kaya a ɓoye, akwai wanda suke ba maki suna ɓangaren 'yan sanda, ko wanda suke suna ɓangaren civil defense, dukkan su ba maki ba su sa uniform an ga ma'aikaci a nan dama in zai fito da kansa, shi ma zai faɗi saƙon kwamandansa da yake ofis ko yake wani guri yake aiki ko mai gidansa, wanda na san daga baya duk za a riƙa jin wannan. Muna hanya, ita shugabar peace committee ba ta kirawo sakatare, ta nuna alhini, ya saka a speaker kamar te kuka, aka ringa kiransa. Akwai wanda ma daga waje Amerika ya kirawo shi, ya riƙa nuna alhini, kuma ta ce masa lallai lallai gobe idan mun koma, har ko yau koma da shi ta yi Makurdi, in mun koma za su haɗu, saboda suna so su ma su yi ayari su zo su yi ta'aziyya. To kaga wannan ai abu ne sai dai a cewa ban Allah nan falillahi alhamdu, alhamdulillahi, ko ba ka ba? Kowa fatan da yake fa rabauta ake so, kamar yadda malamai suka faɗa, rabauta ake so. Duniyar duk fira ce in mutum bai dace ba. Saboda haka kwamanda da dukkanin sauran kwamandojin da suke sama na, suke ƙarƙashinsa, sun umarce ni da in isar da ta'aziyyarsu kuma daga cikin zukatansu. Sun yi alhini, sun yi Allah wadare da wannan aikin. Sannan kuma albishir ɗin da nake muku shine, ko ina hanya, Sarkin Hausa shaida ne, saboda mun shigo mota ɗaya da shi, saboda muna wasu maganganu. Ya ce lalle lalle fa ba bacci, bacci ya ƙara ƙaurace mana, sai mun yi aiki ka'in da na'in da duka gamayyar jami'an tsaro, 'yan sanda ne, na farin kaya ne, ina ne, da ku kanku sai kun ƙara taimaka mana, saboda sai mun yi ƙoƙarin cewa mun gano wanda suka yi wannan aikin. Jinin su ba zai tafi a haka ba, ko da wasu ne ake yi, duka ana irin wannan aiki din. Saboda haka da Allah fata na shine, ko wani abu aka ji, da Allah ga sakatare, ga barista, ko ga su da Allah ga sauran duka sauran ardodi da muke mu'amala da su, ko sauran abin nan, ko ba ga mu ba, ko su DSS ne, a ba su bayani, duka da su muke aiki. Mu inda muke aiki, a jiya muna samun labari, komanda na sai ce to in gaya wa shi shugaban DSS da muke tare da shi a Makurdi, Mr. Charles. Nan da nan ku na gaya mishi, na ce na san mutanen ka su kira ka, ko muka riƙa sharing, muka riƙa rarraba bayanan da duk muke samu. So da Allah a taimake mu, a kwantar da hankali. Da Allah malamai sun yi bayani, sun yi bayani. Idan an zalunci mutum ko an maka abu, Allah shi ne zai maka faɗan ma. Kai baka isa kai faɗan ba. Ko idan ka ce za ka yi, sai ka je ka farma kuma wanda ba shi ba, wanda babu ruwansa cikin zargi, ko sai kaga kuma maimakon a ce an yi magance abin, sai kuma an sake haifar da wata abin nan, sai allura ga ta sake tono garma. Saboda ba amfanin wannan kashe-kashen rayukan, ba amfanin asarar lafiya da dukiyoyi. Da Allah da Annabi a kwantar da hankali, a kwantar da hankali. Jami'an tsaro shugabanninsu sun yi
To jama'a, kamar yadda kuka saurari jawabai daga bakin Arɗo Risku Muhammad wanda wannan ibtila'i ya faɗa masa, da kuma jawabai daga bakin dakarun sojoji da aka tura wannan yanki bayan faruwar wannan lamari, na san kun fahimci wasu abubuwa a cikin wannan lamari. Akwai waɗanda suke haddasa waɗannan abubuwa, a ƙarshe kuma ya faɗa ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kamar yadda kuka ji fa, su al'ummar wannan yanki wasu masu garkuwa da mutane ne suka je suka musu garkuwa da mutane cikin fushi da ɓacin rai. Su ma suka haɗu da wasu Fulani kimanin su huɗu akan mashina, suka ce da wa Allah ya haɗa mu, suka kama su. Bayan sun musu jina-jina suka miƙa su ga hannun jami'an tsaro, har ta kai ga ɗaya ya rasa ransa a hannun waɗannan jami'an tsaro, wanda shi Arɗo Risku Muhammad wannan labari ya zo masa, ya kuma ɗauki zafi, ya yi niyyar ɗaukan matakai da suka dace. A ƙarshe bayan an gayyace shi sulhu, wurin hanyarsa ta komawa aka kashe shi tare da yin gunduwa-gunduwa da gawarsa, wanda kun ga dai a asali waɗanda suka je suka yi wannan ɓarna daban, waɗanda aka kama aka kai su gurin jami'an tsaro daban.
Shugaban Fulani shi ma ya zo ya rasa rayuwarsa duk a cikin waɗannan fitintunu. Amma fa duk lamarin ya faru ne sakamakon mutane na farko da suka yi garkuwa da al'ummar wannan yanki. To haka irin waɗannan abubuwa suke faruwa. Kamar yadda Sarkin Gobir lamari ya yi ƙamari, shi ma an gayyace shi fadar gwamnatin jihar Sokoto, ya je ya bayar da jawabai. A kan hanyarsa ta komawa gida fa ɓarayin daji suka tare shi suka kai su daji. Tsoho, ba su duba shekarunsu ba, yana da maganar kimanin shekara 74, suka rinƙa gana mai azaba har sai da ta kai ga ya mutu a hannunsu. Irin wannan abubuwa da suke faruwa babu daɗi. Idan Fulani suka yi, Hausawa suka ce za su ɗauki fansa, abin ba zai daɗi ba. Idan Hausawa suka yi, Fulani suka ce za su ɗauki fansa, abin ba zai daɗi ba. Amma asali kamata ya yi a gano su waye ummul haba'isin duka waɗannan fitintunu. Jama'a, 'yan bindiga ɓarayin daji suna ɗaya daga cikin matsalar arewacin Najeriya a yanzu. Domin a da wasu daga cikinsu suna fakewa da ana taɓa musu al'ummarsu ne suke ɗaukan fansa. Amma yanzu abubuwa sun bayyana, akwai fa ɓarayi kawai su kashe mutane suke, suna sata, suna cutar da al'umma. Da zarar an zo ana mai da magana su ce an cuta 'yan uwanmu, kuma ƙarya suke yi. Duk wani bala'i da masifa su suke ja ma 'yan uwan nasu, su suke zuwa su kashe mutane, su suke zuwa su yi garkuwa da garin da ba ruwansu, ba su musu laifin komai ba. Su je su tare matafiya, wai ku ce an taɓa muku 'yan uwa. Wannan wani irin rainin hankali ne? Ya za ka zo kai ka je ka samu al'ummar da bata maka laifin komai ba ka cutar da ita, kuma in an zo ana mai da magana ka ce kai an cuce ka? Yanzu me ya haɗa faɗanka da matafiyi? Ana rigima a jihar ku ko a yankin ku, ka je ka samo bindiga ka tare hanya, mutumin da ya zo wucewa ba ɗan garin ba ne, ka kama shi ka kai shi daji ka ce sai an kawo kuɗi. Kuma aka yi magana ka ce kai an zalunce ka. To wannan wani irin rainin hankali ne? Wannan ɓarayin dajin ba da kuke gani su ne matsaltsalin al'umma. Ya kamata specific su ya kamata a tunkara idan ana son zaman lafiya. Na rantse da Allah sai an sa ƙarfi a kansu. Mafi akasari jagororinsu an raba su da rayukansu. Sannan na ƙasa-ƙasan a dawo a yi sulhu da su. Idan ba haka aka yi ba, billahi lazi ba za a samu zaman lafiya ba. Ba yadda za a yi ga ayyukansu a zahiri, sata ne, fashi da makami ne, cutarwa ne, ku kwashe matan mutane, ku musu fyaɗe, ku karɓi kuɗin fansa, ku sa ma ƙauyuka haraji, kuma an zo ana mai da magana ka ce an cuce ka. To waye cuce ka? Mutanen garin da ka je ka sa ma haraji ne? Mutanen garin da ka je ka kama ne? Rainin hankali ne kawai wannan. Wannan fa abin akwai zallan rainin hankali. Ya kamata hukuma ta yi amfani da forces na ƙarshen ƙarshe akan dukkan wani jagoran 'yan bindiga. Kar a bar wani jagoran 'yan bindiga da rai, sannan a zo a tattauna da na ƙasa ƙasan. Amma barin waɗannan 'yan iskan marasa mutunci suna ci gaba da cin karensu ba babbaka, wallahi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa wannan abubuwan ya ƙi ƙarewa. Yanzu ku duba matsiyacin ɗan bindigar da ya kashe Major Janar Rabe Abubakar, irin maganganun da ya zo yana yi bayan ya kashe Major Janar, babu abin da aka masa, yana barazanar wai sai ya yi abubuwan da zai nuna ma gwamnati ya fi ƙarfinta. Kai, in ban da lalacewa, yaushe irin haka zai ci gaba da faruwa?